First way, master shot, take one, and action.
Da farko dai sunana Muhammad Awal, a inkiya Bauchin Bauchi. Mutane da yawa sukan kira ni da Awal Bauchin Bauchi. Ni mazaunin nan garin Kaduna ne, kuma asalin ɗan Bauchi. Sannan kuma da farko ni producer ne, sannan ni director ne, sannan kuma ni scriptwriter ne, har yanzu kuma ni actor ne. Amma na fara da acting ne. To ina cikin acting ɗin nan ya kasance na zo na rikida na koma rubuta labari na fina-finai na Hausa. To ina rubuta labaru, ina rubuta labaru, ina acting, ina rubuta labari, ina acting, ina rubuta labari, sai na sake rikida na koma director. To sai ya kasance kun san yau da kullum da sauransu, ina directing ɗin fina-finan Hausa. To wani fim da aka iya ganin ni ne directing ba na ciki, wani kuma ni ne directing kuma still ni actor ne a ciki, wani kuma ni na rubuta labarin ba na ciki, wani ni na rubuta labarin ina ciki kuma ni ne directing. To ana nan kuma har Allah ya kawo halin da na fara producing. To nakan yi producing ɗin fim ne ma. To a taƙaice, ba tare da dogon bayani ba, kaɗan kenan daga cikin wato matsayina a industry.
Action.
To a wannan location matsayina shine na fito a matsayin Alhaji Mansur, wato ɗaya daga cikin manya-manyan aktoci na cikin fim ɗin. Kuma Alhaji Mansur kusan ma a fim ɗin nan kusan ni ne ma fim ɗin, tunda labarin yawanci yana da ƙarfi a kaina. To don saboda haka matsayin da nake da shi a wannan fim, na fito ne a matsayin Alhaji Mansur mai mata biyu da ya guda ɗaya.
Sannu da dawowa, yallaɓai.
Farida, ai na aza kina sama, shi kina na ƙasa.
Gaskiya sinasinan da na yi, ko kuma in ce ina kan yin su ma a taƙaice, sinasinai ne masu mahimmanci, masu ƙarfi da sauransu. Kuma duk sinasinan da na yi ban samu matsala da kowane sin ba a ciki. Kuma ban ji darakta na ya koka game da wato na mishi kamar na yi wani abun da bai hau abun da labarin ya zo da shi ba. So don saboda haka a sinasinan da na yi na ji daɗin su, kuma na yi su yadda darakta yake so, kuma na yi su yadda labarin ya zo. A haka na yi ƙoƙari na ga na yi su. Kuma a taƙaice mutanen da suke wurin ma da duk sauran crew da suke wurin nan da wa'inda members ɗin da artists, ban ji wani ya kuka akan cewa ban yi daidai ba. So kaga ina alfahari da su. Sannan kuma suna nan gaba ma ina alfahari da su, na san zan yi su yadda ya kamata, darakta zai ji daɗi da dai duk wanda ke wurin.
Ai ni dama tun da na ga wannan shigan nasa yau, na ce ban yarda da shi ba.
Shi wannan darakta, wato duk da baya jin Hausa, amma mutumin kirki ne. Me mutumin kirki ko shine duk mutumin da iya zama da mutane, ko baka jin yaren mutum, in kana jin daɗin kana da irin yana da irin ya san yadda zai zana da mutane da kowa da kowa, kuma ya san aikin shi sosai da sosai. Ba komai sa na faɗa haka ba shine duk wanda ka hira da shi a location ɗin nan zai iya gaya maka haka, ko baya nan muna faɗa, saboda mutum ya zama yana da sakin jiki da mutane, yana wasa da mutane. In aka zo kan aiki ya san cewa aiki, a san cewa aikin yake yi da gaske, baya son wasa a aikin shi. Kuma kasancewan baya jin Hausa, ai abin da yake yi ko kuma abin da za ka yi yana fahimtar cewa daidai da abin da aka ce ka yi ne. Ka san wani abu ko baka ji, amma ka ga mutum ya yi abun za ka iya gane cewa a wannan abun haka yake. Sannan kuma akwai Hausawa da ake tare, kamar misali ainihin akwai Bahaushe da yake tare da shi a kowane lokaci, Alhaji Magaji, wanda shi wannan mutumi Bahaushe ne, kuma suna tare, kuma shi ma yana jin Turancin, duk suna yi tare. Sannan kuma da aka samu sauƙin aikin shine artist da yake aiki da su ba wanda baya jin Turanci. Duk abin da aka yi zai maka magana da Turanci, za ka mayar mishi. So ka gani dole a fahimci juna kenan. Shi za ka yi abin da shi zai fahimci me kai, sannan shi in kai yi magana da ka za ka mishi bayanin ko ma me. To ka gani bamu da matsala da shi da sauransu.
Shi kenan, kuma in na shirya zan fita sai an tsiye ni, an tambaye ni, an tuhume ni, na za ni sai an mun wannan tambaya.
Ba wai tuhuma ba, kawai na ga dai a matsayina na matarka ya kamata ka san da za ka
Ko an hana ni zuwa kenan, an mun dokan ka tambaye ni?
Eh, wato kasancewan kamfanin GBN babban kamfani ne, kuma kamfani ne wanda yake aiki da ɗimbin ma'aikata, ma'ana artist. Duk fim ɗinsa in zai yi ko series ɗinsa in zai yi, to daga yana aiki da mutane da yawa. Kuma duk series ɗin da zai inda aka kira na zo, to gaskiya tsakani da Allah, wato abun yana ci gaba. Da kaga aka kalli na wannan shekaran, to za ga shekara mai zuwa an sake samun ci gaba ya fi na bara na last year din. To haka abin yake. Yanzu kaga nan ne zuwa da muke cikin this year da muke yi yanzu, gaskiya akwai canje-canje da yawa. Mai canji ga da ka gani ko ka san cewa an ƙara samun ci gaba sosai a cikin aikin. So don saboda haka gaskiya alhamdulillahi wannan shekaran mun ƙara ganin ci gaba sosai da sosai akan aikin kamfanin GBN.
Sai dai ka gama.
Give me.
Kuma kana son wani kayan ne, Alhaji Bello? Eh, na faga alal ko kana son wani kayan ne kai Mansur. Yanzu muke magana yanda kasuwan take, amma kuma kana min wani kaza. To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amma baka san wani abu guda ba. Wato tun da nake ban taɓa ɗauko kayan da ya ban kashi ya ban wahala irin wannan ɗauko da aka shigo. Wato gaba ɗaya tun da aka shigo da kayan nan ba wanda ya zo ya siya ba balle siya. Abin ne har mamaki yake ba.
To gaskiyar magana ba wai ba a son kayan ba ne. Ana son kayan, amma gaskiya mutane ba su da kuɗi. Don gaskiya an shiga wani yanayi ne na rashin kuɗi. Amma don kaya ana son kaya mana.
Haka ne.
Amma ba su da kuɗi. Kaga za su zo su tafi da kaya ne ba kuɗi.
To, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun. Kuma daman dole idan kana aiki da ka ji wannan scene ɗin maybe ya fi wannan daɗi ko wannan ya fi wannan wahala da dai sauransu, duk ana samun irin wannan abu. To a gaskiya ni dai sinasine na wanda na yi dukkan suna ji daɗin su, kuma na yi su yadda ya kamata, saboda gaba ɗaya labarin ma yadda sinasinan suke zuwa mun kawai inda ka san kamar ni na rubuta labarin haka nake jin abun kawai. Da saboda haka ni duka ina son su, sinasinan sun mun daɗi, ba kuma wanda na sha wahala a cikinsa. Har yanzu dai ban ga wanda ya sha wahala ba, ban san dai gaba ba, amma a yadda na karanta script ɗin na ganin ban da wani scene da zan samu matsala da shi har in ji bai mun daɗi ba da sauransu. Yauwa.
Come, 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 come. Who buy her now? She who buy from her now? It's her seed we are taking. Oh, yeah. Now she make we take shop, no be them. To who? I said it's her tea you are taking. She is not rolling now. I said it's chloroquine inside tea. Roll. Okay, NG1 take two. See you. Bilikisu. Editor, please use this. Use this one. Don't use the first one. But you can use part of the first one, editor.
Idan ya zo neman taimako sai a tura mishi kasuwa. Saboda ba zan dawo gidan ba.
Ai Alhaji, babu wanda ya tura Musa kasuwa illa Binta. Sabila da ya zo nan da shi suka yi ta magana.
To, an tura shi kasuwa zai ɗibi bitar mali ko? Eh? Ina dalili ba za a bari dawo gida kafin nan ba? Yawa. Sai kawai a tura mishi kasuwa? Gani mai kuɗin banza ya je kasuwa inda kuɗin yake je ɗiba. To ba na sani.
Baba, ai mama ne ta ce ya zo ya wuce.
Dama ke kika tura shi? Shi ne kika ce Hajiya Binta ce? Ye? Ke kika tura mun Musa kasuwa dama?
To ai dai ita ma ɗin ta faɗa.
Daga yau sai yau. Duk wanda ya ƙara zuwa neman taimako a gidan nan aka tura mishi kasuwa, to rai zai ɓaci. Rai zai mummunan ɓaci aka sake mu wannan aiki. Na gaya muku kenan dukkan ku saurare ni. Ba ni.
Eh, wato abin da na gaya maka a baya shine in kana yin irin wani aikin dama in kai wannan sin da haka kamar ai ya maka daɗi ko, to in ka sake yin wani sai ka ji kuma daɗin shi ma kamar ya fi wancan wanda kai daga baya, ka gani ko? So don saboda haka ba za a iya ce babu ɗin ba, akwai. Musamman su waɗanda na act da su ban samu matsala da su ba saboda sun san aikin su, ban samu matsala da ko guda ɗaya ba. Sannan kuma a cikin suna sanar da na da su, ina ganin akwai scene ɗin da nake dawa daga kasuwa. To a wannan scene ɗin sai ake da ina shigowa gida na samu uwar gida na a zaune a falo. To ina ganin ta ɗin nan sai ta mun san da zuwa, na ce mata yauwa. Da na amsa sai na ɗauki da jaka a hannuna, ina ajiye jakan haka akan hannun kujera, sai ta ce mun, "Ka haɗu da Musa kuwa a hanya, ko kuma kun haɗu da ka haɗu da Musa?" To sai na ji Ya abin ya ɓata mun rai. Saboda me? Saboda ba na son tura min shi da suka yi kasuwa, ba na so. To mai faɗan da na dinga yi a wurin, abin ya mun daɗi, saboda na ga abin sai na mai da shi kamar da gaske ne. To abin ya mun daɗi sosai sosai. To an da ya ƙara mun daɗi shine ashe ita amaryata ita ce ta tura shi kasuwa. To shine sai muna cikin magana, sai ga amaryata ta sako daga step. Tana sakowa sai ta ce ai wannan uwar gidan ita tura shi kasuwa. To tana faɗin haka, to shi da sai ita uwar gidan ta yi shiru, da ke mai haƙuri ce, bata ce komai ba. To da ke asiri zai tonu, inda abin da ya ƙara burge ni, sai ga 'yata ta sako ita ma. 'Yata ta zo ta samu daidai ina ta kan yin faɗa, na ganin laifin uwar gidan, na ƙara ganin laifin. Sai ta fahimci maganan, sai take ce, "Baba, ai mama ce ta ce masa ya je ya same ka a kasuwa." To na ji daɗin haka. Da na jiyo kanta da faɗa, sai na ga tana nuna alama munafunci, ta yi munafunci kenan, kunya ya kama ta da dai sauransu. To nan shine gaskiya ya burge ni, na ji daɗin yadda muka yi wannan scene ɗin. Eh, na ji daɗin sa sosai da su. Au, dama ke kika tura shi? Shi da kika ce Hajiya Binta ce?
Ai ita ma din ta faɗa.
To bari in gaya miki magana na ƙarshe. Daga yau sai yau, in aka ƙara tura min mutum kasuwa ya je sami don ya zo neman taimako, to rai zai ɓaci.
To ai ita ma din dai ta faɗa.
Amma ba ki abin taɓa aikin da ce kika tura shi? Ba nuri.
I'm cut.
Eh, wallahi crew ɗin nan gaba ɗayansu ni dai ba wanda na samu matsala da shi. Dukkansu kowanne ya san aikin shi. Gaba ɗaya crew ɗin nan ni ban ga wani wanda bai san aikin shi ba, saboda an yi abu ne da ilimi. Yauwa, workers nan gaba ɗaya, crew ɗin nan kowanne ya san abin da yake, kuma ya san hannunsa akan aikin shi da yake yi. So da saka ban samu matsala da kowa ba. Kuma inda Allah ya ƙara sa muka ji daɗin aikin da su shine mutane ne waɗanda sun riga sun yi training akan abun, sun san yadda su zanna da artist ɗin, sun san yadda su tafiyar da artist ɗin da sauransu. Kana shigowa maka ji wannan ya gaishe ka, wannan ya gaishe ka, wannan ya gaishe ka, ai wannan abu ne mai daɗi. Ba a matsayin ka na crew kana ganin cewa kai wani ne a kamfani misali, sannan actor ka zo shi da ka yi aiki da shi, kana wani ɓaɓɓata rai, kana yin wa'insu abubuwa, ba kama da lokacin da ka ɗaya ka kalle shi balle ka ce misali, saboda kana ganin kamar ka fi shi ko wani abu makamancin irin wannan. To duk haka na faruwa. To amma wannan aiki gaskiya ni babu wannan problem ɗin. Saka ni crew gaba ɗaya ni sai dan ce musu Allah ya ƙara ci gaba, a ƙara samun ci gaba fiye da haka. Na ji daɗin aiki da su ƙwarai da gaske.
When the time comes, you will not know. So when she starts doing film work,
You have your lines.
You no dey much.
My throat. Ah!
Alhaji Mansur nawa.
Na fa manta makulli. Eh, shiga da Allah domin kullum da ka ɗauko shi har da yana na ciki. Ki sauri. Ki dai hanzarta da Allah, lokaci ya ƙure.
Ayye lale, iyarai, ayye lale, maraba sangaya. Na buɗe taska, dole ne in taka, in rawa a gabanka, don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi, na riƙe ka a raina bana wariya. Don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi, na riƙe ka a raina bana wariya.